وأحسن تأويلا.
To Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'u rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wa ulul amri minkum, ku yi wa ma'abuta shugabanci daga cikin ku, su ma ku yi musu biyayya. Sai Allah ya ce wa in tanaza'atum, haka ne ko? Fa in tanaza'atum, idan kun yi ja'in ja fi shay'in dangane da wani abu wanda hukuncinsa bai zo ƙarara ba a cikin Alƙur'ani mai girma ko a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan hukunci ya zo ƙarara a cikin hadisan manzon, a cikin Alƙur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ba za a yi jayayya dangane da shi ba. Amma an bincika ba shi a Alƙur'ani, ba shi a hadisi, kaga za a yi jayayya. Wannan matsala menene hukuncinta? To in hakan ta faru, sai Allah madaukakin sarki yake cewa farudduhu ila Allah wa rasul. Shi wannan abin da aka yi ja'in ja dangane da hukuncinsa, wannan matsalar da hukuncinta bai hito a hili ba a cikin Alƙur'anin Allah ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma yadda shi ilallahi zuwa ga Allah, ma'ana kuma yadda shi zuwa ga Alƙur'ani mai girma, war rasul kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kuma yadda shi zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba hukuncinsa ƙarara, akwai irin shi, sai ku kwatanta naku da wanda ya zo cikin Alƙur'ani, sai ku fitar da hukuncin naku, abinda ake kira kiyasi kenan. Allah madaukakin sarki ya ce za ku yi wannan in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance masu imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Zalika khairun, yan hakan shine mafi alkhairi gare ku, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi zama fassara mafi kyau. A wannan aya za mu fassara wani yanki nata, sauran kuma sai gaba insha Allah. Da karatunmu zai tsaya daidai faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya. Imam Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad nashi daga Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib yake cewa ba aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ya karamar rundunar yaƙi. Ya ce sariya, wasu malaman tarihi suka ce rundunar yaƙin da manzon Allah ya aika shi bai hita cikin wannan rundunar ba, ita ake kira sariya. Wasta amala alaihim rajulan min al-ansar, sai sa musu wani mutum matsayin kwamanda. Shi wannan mutum daga mutanen Madina ne. Ya ce wani kai ne kwamandan wannan runduna. Falamma kharaju wajada alaihim fi shay. Lokacin da sun ka fita za su je inda manzon Allah ya aika su domin su yi yaƙi, to sai aka samu matsala tsakani ne da wato waɗanda yake jagoranta, har ya samu damuwa game da su, bai ji daɗin wani abu da suka yi mai ba. Faqala lahum, sai yake ce musu alaysa qad amarakum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tuti'uni? Ashe manzon Allah bai umarce ku ba ku yi mini biyayya a matsayina na kwamandan ku, a matsayina na jagoran ku, a matsayina na shugaban ku? Qalu bala, suka ce eh lalle manzon Allah ya yi muna umarni mu yi muka biyayya. Qala, sai ce to yanzu abin da nake so, fa ajma'u li hataba, ku je ku tattaro min itace, ku tara mini itace. Summa da abinarin, sai suka je suka tara mai itace. Summa da abinarin, sai ce aje a samu wuta, a samu makamashin wuta. Aka je aka samu makamashin wuta, fa adramaha fihi, sai kunna wannan wutar, ya kunna wannan makamashin a cikin wannan tari na itace, sai wuta ta kama. Thumma qala, sannan yake ce musu azamtu alaikum la tadkhulannaha, lalle sai kun shiga wannan wuta. Kowane daga cikin ku ya ƙone kansa. Babban magana, saboda shi shugaba ne, an ce a yi masa biyayya.
To sai aka saba masa, sai ce zan yi hukunci, kuma hukuncin mai tsanani, domin zan ƙona ku. Haka sai sa aka tara itace, aka kunna wuta, ya ce kuma dole sai kun shiga wuta, saboda manzon Allah ya ce ku yi mini biyayya. Faqala lahum shabun minhum, sai wani saurayi matashi daga cikinsu yake cewa inna ma farartum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minan nari. Abin da ya saba kuka gudu kuka zo wurin manzon Allah saboda ku tsere wuta. Kaga wata magana mai tsada. Ashe me yasa mutum yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Domin.